Assalamu alaikum. Barkan mu sai kasancewa a cikin wannan channel na mai albarka. Insha Allah yau zan nuna muku yadda mutum zai fara yin trading ne na future trade a cikin Binance. Mutane da dama, kowa da kowa yana so ya fara yin trading a cikin Binance, musamman future trade da kuma trading. So in Allah ya yarda, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku wasu setuka masu matukar amfani wanda gaskiya ya kamata idan haka kana so ka fara yin future trade, su ne ya kamata ka fara sani. Idan ba haka ba, gaskiya a koda yaushe kuma idan ka je kai trading zaka dinga yin asara ne. Kamar da yadda kuka sani, future trade na Binance ana yin shi ne tamkar yadda ake yin forex. Wasu mutane da dama sun saba yi ne ko idan za su trading a cikin Binance, kawai mutum ya je ya sai coins. Idan ka sai coins, misali ka je ka sai BNB, ka je ka sai shi akan 50,000, sai ka ce a kai kana so wannan USDT din naka idan ya kai kimanin 70,000, kai tsaye Binance ya sayar maka, kawai kuɗin ka ya dawo. So wannan ya bambanta da kalan wannan trading. Wannan shi future trade ana yin shi ne tamkar yadda ake yin forex, wanda a kowane lokaci zaka iya samun kuɗi masu yawa sosai, kuma a kowane lokaci zaka iya rasa kuɗin kama da kasa. Kowa da ya sani trading na crypto gaskiya shi akwai risk sosai da sosai. So amma wannan gaskiya idan dai ka tsaya ka lura kuma ka samu coins wanda ka san ba sa da yawan faɗuwa kuma ba sa da yawan hawa, gaskiya zaka dinga samun riba sosai sosai a cikin Binance, musamman idan kana yin future trade. So in Allah ya za mu shiga cikin bidiyon mu, sai na nuna maka yadda zaka yi wa'annan setukan, domin gaskiya ya kamata kowa da kowa idan kana cikin Binance kana trading, so gaskiya ya kamata komai da komai ya kamata na cikin Binance ka iya shi. Da gaskiya kowa ya sani Binance ba wai karamar kasuwa bace, ba wai kasuwa bace wanda zaka san komai da komai cikin ta lokaci ɗaya. Sai dai kana binciken ka, wani abin ma ka gama trading ɗinka cikin Binance ma ba ma za ka san da shi ba, sai dai kuma ka je wata kasuwar. Sannan in Allah ya za mu shiga cikin bidiyon mu, sai na nuna maka hanyar da zaka bi domin ka fara wa'annan setukan idan kana so ka fara yin future trade. To amma kamar ta yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ga wata ji alama inda aka rubuta subscribe da rubutu, ka je ka danna mana alamar subscribe, sai kuma like wannan bidiyon ya burge ka. Sannan kuma in Allah ya za mu nuna muku yadda mutum zai dinga gane wani sabon coins idan Binance za su list na wani sabon coins, inda za a gane idan siya ne a cikin wancan wani Trust Wallet ne na cikin PancakeSwap ne ko kuma wani waje, kai ma ka je ka samu ka siya. Da zarar sun yi list ɗin shi, ka zo ka siyar kuma kai ma ka samu riba. Mutane da dama sun san idan Binance za su list na sabon coins, gaskiya ana samun riba sosai, domin za ga yan za su yi mutane, dubunnan mutane ne, miliyoyin mutane ne ya ce muku wanda suke siya. Su hakan ne ke daga darajar coins ko kuma ya sa coins ya faɗi. To yanzu in Allah da za mu shiga cikin bidiyon mu duka, sai na nuna maka hanyar da zaka bi domin kai ma ka yi wannan abin. So yanzu kamar yadda kuke gani, kai tsaye yanzu gashi ga buɗe fuskar mu. So yanzu kai tsaye yanzu za mu je mu shiga cikin Binance. Idan baka iya buɗe Binance ba, in Allah da akwai bidiyo a ƙasan bidiyon na wani description, zaka samu bidiyo yadda aka buɗe Binance tun daga farko har ƙarshe idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na ga mun shigo home. Wannan shine home na Binance. Idan ka zo ka duba, ga deposit nan, ga withdraw, ga margin, ga nan, ga nan launchpad nan, ga service da dai sauran wasu abubuwa. Za ga nan duk wasu coins coins ne wanda in Allah da su ma duka zamu zo muku bayani akan su. So yanzu kamar yadda kuke gani, idan ka zo da kanan ƙasa, za ga home nan, za ga market, za ga trade, za ga future, ga wallet. A san za ga su guda biyar ne a jere. So kai yanzu kai tsaye abin da zaka yi, zaka zo nan inda aka rubuta wallet ne. So misali da zaka yi trading ne na coins, misali a ce kana da USDT ne, yanzu za mu zo spot wallet. Kowa ya san spot wallet, duk wani coins san kowa na san yana spot wallet. So misali a ce zaka yi trading ne na USDT, kowa ya san USDT. Gaskiya ni kaina yanzu zan yi trading a cikin future trade, na fi yin trading da USDT domin shine kuɗi zan iya ce muku wanda yana standard kuɗi ne, bai cika tashi ba kuma bai cika faɗuwa ba. Shine kamar dai kuɗi na kamar dala na cryptocurrency. Idan ka zo ka duba, gashin za ga shi nan, ga USDT ɗin nan muke da shi, muna da USDT na kimanin dala 11, kimanin 5,000 kenan da 500 da wani abu. Yanzu za mu nuna muku inda za mu turo wannan coins ɗin zuwa inda za mu fara future trade. Kowa ya san wannan trade ɗin na ƙasa shine trading inda ake na cikin Binance. So mutane sun fi yin wannan, mutane ba su yin wannan na future trade ba. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi, zaka dawo nan inda aka rubuta future trade. So kai tsaye zaran ka dawo, gashi za kai tsaye ya buɗe maka. So wannan shine future trade. Mutane da dama wasu suna yi, wasu kuma ba sa yi. So wanda ba sa yin, Allah ya zauna muku abubuwan da ya kamata ka dinga lura da shi kafin ka fara yin wannan trading din na future trade. So kai tsaye idan ka zo, kai tsaye yanzu hakan nan zai buɗe maka. Wannan da kuke gani, gashi nan za gashi nan buy long daga nan kasa, gashi nan za ga limit, ga duk wasu abubuwa. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi farko, zaka zo nan kasa, ga nan waje inda wani zo ku zo mai shi, gashi za ka rubuta 0.00 USDT. So daman coins ɗin ka kai yanzu coins ɗin ka kai tsaye yana nan ne, yana spot wallet. So zaka tura coins ɗin ka ya dawo zuwa future trade. So kai tsaye idan ka zo future ɗin, zaka zo nan inda aka rubuta gashi nan 0.00 USDT, zaka danna wajen. So nan zaka tura coins ɗinka daga spot wallet zuwa nan future trade ɗin nan. So kun ga nan gashi nan from spot wallet to wannan USD S nan, USDT M future ɗin nan. To kai tsaye zaka turo coins ɗinka daga spot wallet ne zuwa nan. So yanzu kai tsaye abin da zaka yanzu, idan muka danna nan, za a gashi ya buɗe maka nan P2P wallet, gashi nan cross margin nan, gashi USDT M future, gashi nan coin future. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi nan zaka yi selecting, gashi inda ya sa USDM ɗin nan, M future ɗin nan. So kai tsaye zaka tabbatar ka bar shi a nan.
A nan ne zaka tura coins ɗinka daga spot wallet ne zuwa nan. Yanzu mun kai tsaye daman namu yana nan wajen. Idan ka zo ka duba daga nan, za ka gansu ga su guda biyu ne, daga spot wallet zuwa nan USD ɗin nan, M ɗin future ɗin nan. So nan kai tsaye sai ka zo ka select wani coins da ka turo. To gaskiya coins ɗin da aka fi yin trading, coins ɗin da ake trading da su a cikin future trade shine, ka zo ka duba, gashi ga BNB, gashi nan BUSD nan, gashi nan USDT. So mu gaskiya wanda muka fi da shi shine, na ga muku mun fi ne da USDT, domin idan ka zo ka duba shine gaskiya wanda ba zai dinga baka faɗuwa sosai ba, zai dinga komai normal normal, gaskiya ba zai dinga faɗuwa sosai ba. So kai tsaye zaka danna kan shi. So idan ka zo ka danna kan shi, gashi kai tsaye gashi ga USDT ɗin da muke da shi kan kasa, wanda muna da kimanin dala 11 ne. So idan ga baki ɗaya ne ko sai ka danna max. Idan kuma baka baki ɗaya kake so ka tura ba, sai ka zaɓa iya adadin wanda kake so ka tura, sai ka tura. So gashi kai tsaye mun danna max, sai mun danna transfer. So yanzu kai tsaye mun tura. Inda a ce gashi mu da nan wallet, idan muka zo nan spot wallet, idan muka duba wajen USDT ɗin mu, za mu ga yanzu ba mu da USDT ga baki ɗaya. USDT ɗin mu da muke da shi ya tashi daga nan wajen ya koma future trade. Gashi nan inda za mu dubo, bara mu duba USDT ɗin mu sai ku gani. To ga USDT ɗin mu nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku gan shi, yanzu ba mu da USDT ga baki ɗaya, yanzu ya riga ya fita, mun riga mun ƙwace shi mun tura zuwa future trade. Yanzu kai tsaye abin da zaka yi na biyu shine, yanda a ce zaka jawo nan yana spot wallet, ga margin nan, sai ka jawo shi zuwa nan future ɗin nan. Kai tsaye yanzu gashi mun jawo shi zuwa nan future ɗin nan. To kai tsaye yanzu nan an yi back, ba future muka jawo shi ba. Kai tsaye yanzu za ku ga nan gashi mun jawo shi future, za ku ga USDT ɗin mu nan da muka tura man dala 11 ne, kimanin dai wajen dala 12 kaɗan ne, bai kai dala 12 ba. Yanzu kai tsaye mun turo shi daga spot wallet zuwa future trade. To bayan ka turo shi, sai ka dawo nan, zaka dawo nan ƙasa kusa da wallet da aka rubuta future ɗin, zaka danna wajen. To idan ka zo ka danna wajen, abin da ya kamata ka fara lura da shi yanzu kai tsaye, idan ka zo ka duba nan wajen da za ga yana zero ne, amma yanzu gashi dala 11 mun riga mun turo. So abin da ya kamata ka fara lura da su kafin ka fara wannan trading din shine, gashi inda aka rubuta wannan cross ɗin, sai nan gashi inda aka rubuta wannan times 20 ɗin nan. So kai tsaye zaka zo nan wajen, wa'annan su ne abin da ya kamata gaskiya ka lura da su sosai idan zaka fara trading. Zaka zo nan inda aka rubuta wannan times 20 ɗin nan, nan shine wajen leverage ɗinka. Wannan leverage ɗin gaskiya kai tsaye idan ka zo kai za ka gan shi yana kan 20. To gaskiya ka sani, idan ka sake kai da shi a 20 nan, za ka iya rasa duka wani ko da kuɗinka da kasa, ko da a ce ya kai dala 500, za ka iya rasa shi. Misali a ce za ka sa kuɗi daga kan dala 1000 ne ko daga kan dala 50 zuwa sama, to kawai ka dawo nan wajen ka tabbatar ka dawo shi, ka dawo da leverage ɗin nan, ka dawo da shi 2. Shine normal da zaka iya yi da shi. Ko 3 ka kai shi, ka bar shi a 2 idan kana beginner ne. To ka bar shi a 2 kamar yadda kuke gani, gashi namu yana 2, sai ka danna confirm. Kun ga yanzu ya dawo 2 kenan. So idan ka zo ka danna na wajen cross ɗin nan, shi kuma kai tsaye wajen cross ɗin nan za ka gashi nan margin mode ɗin nan. So idan ka zo ka duba shi kuma nan, sai ka dawo shi nan isolated, gashi isolated, mun dawo da shi isolated. So sai ka danna confirm. So haka ne zaka dinga barin shi idan har zaka yi trading, ko da kan dala 10 ne zuwa kan dala 500, so ka dinga barin shi haka. So bayan ka haka kuma sai ka zo nan kai selecting wani coins ne ya kamata ka siya. Kai kuma coins ɗin da ya kamata ka siya, wannan kai ne zaka duba gani, kai ne zaka dinga yin analysis.
Da aka rubuta BNB USDT, mu yanzu muna kan BNB USDT ne. To idan ka danna wajen, kai tsaye gashi nan zai nuna maka nan duk wasu jerin coins ne haka. Yanzu mu misali a ce mu sa Doge USDT, gashi nan Doge USDT, za mu iya trading da shi haka idan muna so. Kuma kai ne zaka zaɓa me zaka yi ne, buy ne zaka yi ko sell ne zaka yi. Amma kafin ka sai coins ko kuma kafin ka sayar, ya kamata ka zo ka fara duba chart ɗin coins. Ko da a ce trading zaka yi ba na future trade ba, ya kamata ka dinga zuwa kana dubawa domin ka ga ya yanayin kasuwa take kafin ka je kai. To wannan kasuwan gashi, idan ka zo ka duba kasuwan Doge, yanzu za ga Doge nan gaskiya yana ƙoƙarin zai yi sama ne. Idan ka zo ka duba, za ga shi yana ƙoƙarin zai yi sama ne. Daga nan saman zaka dinga duba, gashi 15 minutes, gashi 1 hour, gashi 4 hour, gashi 1 day, sai nan mu inda zaka shiga ka duba. To ya kamata ka dinga zuwa kana duba charts ɗin coins kafin ka siya, wanda wannan in Allah ya shi ma za mu samu lokaci mu muku bayani akan wannan gabaki wannan candles ɗin. So kai tsaye idan ka zo ka bar shi a kan line ɗin nan, ko za ga ya nuna baka zane ne haka. Gashi wannan shine line kawai, za ga ya nuna baka dan zane ne kawai na chart ɗin. Sannan nan idan ka zo ka bar shi 15 minutes, na minti 5 kenan, minti 5 baya kenan, shine za ga yanayin kasuwa. Nan kuma awa awa haka. To nan dai na san kowa ya riga gane. So kai ne zaka duba ga buy ne zaka yi ko sell. So idan zaka yi misali a ce zaka siya ne ko zaka siya, zaka ya dai ka zo nan idan aka rubuta limit ɗin nan, tunda aka yanzu yanzu kake so ka shiga kasuwa, sai ka danna. Idan ka danna, sai ka danna market. Idan ka zo ka danna market, gashi nan za ga yanzu kai tsaye na market. Sai ka zo nan wajen, ga wasu 'yan layuka nan guda biyar nan za ka gansu. Su kowa ya san nan ne inda za ka ɗan dinga yin zuƙowa, kana zaɓen 5% ne ya kasa ko 100 ko 50% ne, abin da za ka sa a coins ɗinka. Mun idan ka zo ka duba, za ku ga muna da Doge ne kimanin muna da USDT kenan dala 11 ne, wanda idan muka sa shi za a ba mu Doge guda 433, za a ba mu Doge guda 433. To yanzu misali a ce za mu yi buy ne fa kenan. To kai tsaye za ka zo nan za ka dinga dubawa ne. Idan ka duba da kanan ƙasa, shi na muku zooming, idan muna jin nan wajen, za ku ga wajen yana ragewa, za ku ga dalar mu tana karuwa tana raguwa. To yanzu misali a ce kai za ka yi trading ne da dala 10, za ka iya zuƙo nan wajen haka, ka dinga jan shi, ka dinga jan shi har sai ka tabbatar nan ƙasa. Ku dinga lura da nan ƙasa har sai ka tabbatar nan ƙasa ya kai dala 10. Idan ka tabbatar ya kai dala 10 ko sai ka bar shi, za ka.
Ka iya danna buy long ɗin nan ka siya ko kuma sell. Amma wannan ya kamata ka dinga duba kasuwa, wanda wannan damar na ce na zo dan muku bayani akan yanayin kasuwa da wasu suka wanda ya kamata mutum ya, wanda in Allah ya a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda kuma za ka ƙara sauran wasu abubuwa cikin nan. So wannan shine abin da ya kamata ka sani kafin ka fara future trade. So mu yanzu a ci da mu buy ne, za mu iya danna buy long ɗin nan. Idan sell ne, gashi za mu iya danna wannan sell short ɗin nan. Wannan duka za mu iya kuma, amma mu yanzu buy za mu zo mu na muku. So yanzu wannan shine abin da ya kamata kowa da kowa ya iya kafin ku sami bidiyon mu na.